Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin channel ɗinmu mai farin jini na Hadisa su Sharif Hausa Novels. Domin samun littattafanmu, sai ku danna subscribing da taɓa alamar ƙararrawa. Idan mai sauran bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna A Duniyarmu, littafi na ɗaya. Ai likita babbar yar ce, daga ita sai wani namiji, amma ya rasu. Sai shi da ƙanwarsa Fati ta yi aure can Kano. Bilal yana America yana masters, sai 'yan mata biyu da ke digiri ɗinsu a Malaysia, kwanan nan suka gama, sabis suke yi yanzu. Cikin raina na ce, Allah sarki, da fa ni ma yanzu sabis nake yi. Allah ka mini sakayya tsakanina da su Daddy. Jina ya ci gaba da gaya mata. Baban shi babban barista ne na jihar Kano baki ɗaya. Ya yi ritaya tun shekara 5 baya, amma yanzu ya rasu. An kashe su ne bisa dukiyar wani bawan Allah, Alhaji Abdullahi Shehu Madakin Kano. Ji ne jijiyan jikina sun tsinke, jikina yana wata irin karkarwa kamar mazari. Ci gaba da sauraron sai ne ya ce, ko gawarsa ba mu samu ba, mun je wajen abin da ya faru. Motar ma kanta ba ta ganuwa. Mun yi waya da shi kafin ya bar gida cewa na same sa kamfanin ɗinsa. Ya je ya ɗauko yarinyar wannan bawan Allah, Alhaji Abdullahi. Ashe wajen tsayar da ita shi ma suka kashe su. Mun yi kuka wannan rashin wanda har gobe ba mu daina ba. Na kuma yi alkawarin ko zan rasa raina sai na cika burin Abba. Yanzu haka na samu labarin Alhaji Kalla yana garin nan. Don shi na zo, ina son fara aiki ne ta kansa. Zulaiha ta ce, amma wani irin aiki kake? Murmushinsa ya yi mai kyau ya ce, ina aiki da CBI, cibiyar bincike ta ƙasa. Jinjina kai ta yi tana ayyana bayanansa idan bata manta ba, duk abin da ya faɗa to akan Hanan ne. Za ta so su haɗu kai da shi da Hanan ɗin don cimma manufarsu. Kuka nake a ɓoye don jin abin da yake faruwa. Tabbas Allah ne ya cece ta, ya sake kawo mata wannan mataimakin bayan Ismail. Ya sauke mu, na fito jikina sai kakkarwa yake. Babu abin da yake dawo min face bawan Allah nan da ya sadaukar da rayuwarsa a kaina. Ashe yaronsa ne na yi wa rashin kunya? Ban ji daɗin hakan ba ko kaɗan. An baro shi ne da Zuli suna magana. Falo na zube, wani kuka yana kubce mini. Komai ya dawo mini sabo, haka ne ta rusa shi har da ta shigo. Haba mana Hanan, ba lokacin kuka ba ne yanzu. Lokacin ɗaukar fansa ne, ki zama zuciyarki da jarumta don Allah. Ban san ki da haka ba, ki danna komai ki dawo Hanan ɗinki ta ainihi. Allah ne ya sake kawo miki wani mataimakin bayan Ismail. Zuwa yanzu ya ci a kin neme sa a taro a shawo kan wannan matsalar. Zuwa gobe idan ya dawo zan masa bayanin ki don komai ya zo cikin sauƙi. Tunda kina da evidence ɗin binciken da kuma zaman ƙarar ba zai wahalar ba. Duk dai ban ji daɗin yadda ya fassara ki ba bayan tahowarki, ya ce mu wace ce waccar mara kunyar. Zan masa bayani ya katse ni. Kana ce mir komai kare ki zan yi. Amma na san idan ya ji ko wace ce ke zai fahimce ki. Kuma dan Allah ki daina irin haka, babu kyau. Kin ga ya miki mummunar fassara cewa baki da kunya. Gyara kwanciya ta nan ina jin jikina babu daɗi ko kaɗan na ce, dan larabu da shi, wai ke baki ga yadda yake wata yatsuna kamar wata mace ba? Dariya ta ta miƙe tana cewa, ai fa na shiga uku na Hanan. Wallahi haka eji yake, nature ɗinsa ne haka. Kuma ni ban ga wani abu da yayi ba na kilibibi ba. Kawai kina jin haushinsa ne farar ɗaya. Cikin jin haushi maganar ta nace, oho, dan yana abokin saurin ke kare shi to. Bari Asim ɗin ya zo gabansa zan wanke ki wallahi. Dariya ta fita tana yi don rigimar Hanan ba ta iyawa da ita. Ɓangaren su Daddy. Daddy Kabir ya yi wata irin rama ta tashin hankali saboda masifar da yake fuskanta wajen sa Alhaji Kalla da Daddy Musa. Su uku suna turo mishi barayi su zo su yi masa mungun duka, sannan su kwashe duk wasu kuɗaɗe da ke wajensa. Don zuwansu na ukun nan har faɗi suka ma'atu, abin da ya ɗunguza Daddy kenan shi da Hajiya Ma'u. Gashi nan Atu ciki ne da ita na wata guda. Duk iyakar ƙoƙarin su ga ganin an fitar da cikin abin ya faskara. Duk wani magani da akan san zai zubar da wannan cikin an bata, sai dai ta sha baƙar wuya, amma bai fita ba. Tashin hankalin da suke ciki kenan. Dan yanzu Daddy Kabir ko sisi baya maganin su illa albashin shi, shi ma da ya shigo Daddy Musa ke ƙwallara Rabi.
Harun ne yake taimakon su da ɗan wani abu. Ɓangaren bikinsa da Hafiz kuwa, uwar yarinya ta gano manufar Hajiya Ma'u akan auren. Shi yasa ta ce wallahi ta fasa, a nemi wani sarkin. Abun ya yi ma Harun daɗi sosai. Yanzu kullum sai ya tashi sallar dare yana roƙon Allah ya bayyana masa zuciyarsa, wato Hanan. Alhaji Kalla dai sun yi iyakar yin su don ganin Dada Kabir ya fiddo musu takardun da suke zargi shine ya sa musu sanya. Amma abun ya ƙi yiwuwa, hakan ya nuna musu tabbas ba shine yi wannan abun ba. Wayo Barista Nasir Makama yi musu. Hankalinsu ya kasa kwanciya, burinsu sun gano inda ainihin takardun ƙwarorin suke. Don ba za su huta ba har sai sun same su. Wahalar su ba za ta tafi a banza ba. Dadi Musa ya ce masa yana ganin su fara farmakar babban yaron Makama don babu tantama komi shi ya baiwa da wannan shawarar suka tashi. Cewa za su saka a sato musu Abdul Jabbar Nasir Makama AG. Dadi Kabir zuwa yanzu ya yi nadamar abin da ya fi sau miliyan, saboda gashi nan tun ba a je ko ina ba Allah ya fara kama shi. Ko da wannan masifar ta cikin da ke jikin Atu aka bar su, wallahi ya yi nadama. Je ki ina a maido masa agogo baya gyara kurakuransa da aikata. Idan ya tuna yadda ya bari aka salwantar da rayuwar Malaria Allah Hanan, sai ya ji hawaye sun cika masa ido. Kullum ba shi da aiki da ya wuce kuka, baya bacci mai daɗi saboda mafarkin da yake yi da yayansu Alhaji Abdullahi Shehu Madaki. Yana kuka yana ce musu ba su kyauta masa ba, tunda har ba za su iya riƙe jikansa cikin lumana ba saboda dukiya ta rufe musu ido. Ya kasa samun nutsuwa, duk ya fita hayyacinsa, ga cikin Atu kullum ƙara bayyana yake. Wannan jinsa shi da Hajiya Ma'u ya kusa 1000 saboda tsabar tension. Harun ko cewa yake alhakin Hanan ne yake ɗawainiya da ku, gara tun kan dare ya muku ku nemo ta ku nemi yafiyarta. Alhaji Kalla ya samu information akan AG, sun fara shirya da za su samo shi, kuma da sun samu abin da suke so za su kashe sa, su jefa kaɗar da ke cikin wani ruwan da ke cikin gidan gonar Alhaji Kalla gawarsa. Wannan kenan. Back to Hanan. Tun safe Zulha da mai taya su girki Laure suka cika gidan da ƙamshin sanwarsu. Zanjance shi ma ya tada ni daga baccin don koma bayan sallar asuba. Brush na shiga na yi na gasa jikina, ba laifi cikin kwana 2 na jikin ya fara sauƙi, sai dai jinin da ke idisa bita a jikina. Yunwa nake ji sosai yasa ko wankan ba tsaya na yi da kyau ba. Kicin ɗin na nufa, kan na isa na hango da aka shirya dining room. Kuloli ne sabbi kala uku, an gyara wajen, an saka wasu flowers sun haska wajen. Ƙamshin turaren wuta ne ke tashi duka falon. Lumshe idona na yi ina ƙara shaƙar ƙamshin. Dining room ɗin na nufa ina buɗe kulolin miyau na har wani irin tsinkewa yake. Kula farko farfesun zallar kaji ne sai maiƙo suke. Na jinjina kai na rufe na buɗe ta biyun. Chips ne shi ma da kalan nashi ƙamshin. Ta ƙarshe ma na buɗe soyayyar doya ce da ƙwai ga 'yar soup ɗinta a gefe. Laurace ta iso da flask ɗin kunun gyaɗa da na koko. Gaida ni ta gaida ni ta ce, "Wai Laura, dama kun iya irin wannan zazzafan girkin kuma ba kwa yi mana? Gaskiya ba ku kyauta ba. Ki bar wani jan kujera Makama, wannan duk babu ke a ciki, dan nan ko siɗin faranti ba za ki samu ba." Zul take faɗar haka daga bayana. Zama na yi ban kula ta ba na ce, "Yanzu da ki sai ki haɗa wannan garar ki cinye ke da saurayinku ku hana ni, kun yi me kenan?" Dariya ta yi ta zauna kusa da ni ta ce, "Sorry my love, ke sai ki yarda idan na ce za mu cinye mu barki? Wallahi don ke ma na yi chips ɗin nan da kuma yaya Habibi ya ce ya sauka suna tare da Eji. Za su zo tare a nan za su karya. Shi ne ce idan da hali Eji ya fi son break ɗin chips da koko, sai na yi masa na kuma ƙara yawan komi." Taɓa baki na yi ina ja filet zan zuba nawa na ce, "Sarkin kinibibi kenan. Ni ban taɓa jin inda aka haɗa chips da koko ba, to ina kika samu gasarar?" Murmushi ta yi tana miƙewa, "Ban sani ba Hanan, tunda ba za ki canja ba. Kuma ki tashi ki je ki wanka kar su same ki haka." Ƙasa kai dankalin ne baki na ina kallon ta. "Yanzu na duk wannan da nake ce sai na sake wani saboda saurayin ki zai zo, to baran sake baki yadda zaki wallahi idan na zuciya ba zan ci komai ba a nan." Dariya Zuli ke yi har da riƙe ciki ta ce, "Au wai kin yi wanka ashe? Sorry bestie, wallahi na yi tunanin baki ba." Dariya ta ci gaba. Ta ɗauki kwaf ɗin da ke hannunta na jefa mata da shi, ta ruga ta bar wajen.
Kalaci na nake yi hankali na kwance, zuba kai nake ina kurɓar kunun gyaɗa don yayi min daɗi sosai. Sai da na ji babu waje sannan na ci farfesun nan kamar ba zan bar komi ba. Amma da yake yana da yawa ba za ka gane an ci ba. Ɗaki na koma na sake wanka, ina yi ina surutai har na fito. Wata irin doguwar riga ce na saka mai masifar kyau. Zulaiha ta siyo mana ita a kwanaki 3, kala uku. Ready made ce, rigar ta wani light purple and orange da zanen flowers masu kyau. Ban yi wani makeup ba, farar powder ce na sa sai lipstick da kwalli. Amma duk da haka ni kaina na yaba ma kaina. Kwanciya dai niyya, amma ina jin saukar motar su ina isa ga window na leƙa. Gabana ne ya yanke ya faɗi, ban san dalilin ba, illa ka iya dai kyan da wannan guy ɗin yayi ya firgita ni. Ban taɓa ganin kyakkyawan namiji irinsa ba. Duk yadda na so ganin kyawun ya Harun, sai na ga shi ba komai ba ne kan wannan. Jerawa suka yi da Asim, wanda shi ma ya gaji da yin kyan. Murmushi na yi na ce, "Ina ma kun yi aure da babu tantama idan bestie ta ganka rungume ka zate." Sakin labulan na yi na silale na kwanta na shiga tunanin duniya. Ina kwance Zuri ta shigo ta ɗaga fuskata. Kana ganin ta kasan tana cikin farin ciki. Tashi ne ta bani magani tare da miƙo mu ruwa na sha. Kallonta nake kafin na ajiye kofin na ce, "Da gani dai ko ba a tambaya ba, Asim yana baki zuma a baki." Dariya ta yi ta ce, "Ban san iskanci, ki fito ku gaisa, Habibi yana tambayar ki da jiki." Saba baki ne na ce, "Ke ni ƙyale ni, wannan gayan ya ringa min wani kallo. Wallahi Hanan kin bani da naci, dalla taso mu je gaban ki nake son yi masa bayanin komai. Ya ji daɗin raina mini wayo ba, ki je zan zo daga baya, sai ki yi ta zama." Ta fita ta bani ba komai sa na ki fita ba, haka nake jin faɗuwar gaba. Ban son haɗuwa da shi, amma don ko Zulaiha ta ga na yi masa wulaƙanci, sai na tashi na gyara mayafina na fita. Suna zaune tsakiyar falo ba su hau dining ba, da ƙyar na laluɓo murmushi na jefa ma fuskata. Zama nan ina kallon Asim ɗin na ce, "Yallaɓai, barka da sauka, an zo lafiya?" Kurɓar kunun yayi ya ce, "Lafiya lau alhamdulillah. Ya ƙarfin jikin, ashe baki jin daɗi ba, Allah ya sauwaƙe." Na ce, "Amin." Satar kallonsa nake don ganin ko kallon inda nake bai ba. Na ɗan kawar da kaina na ce, "Ina kwana?" Wai sai ke dannawa yana shan kokonsa kafin ya ce, "Lafiya." Wani ƙududu ya tokare mini wuya don haushi tashi ne na bar falon. "Eji ana gaida kai amma kai wani share," cewar Asim. Kallonsa ya yi murmushi. "Yarinya ce ba ta da da'a wallahi, tambayi Love ɗinka abin da ta yi mini jiya." Kallon Zulaiha ya yi, "Love, me ya faru jiya?" Ya Eji bai fahimci fatina na ba. Tana cikin halin ciwo ta yi maka haka. Wallahi kuma da muka dawo ta ce min in baka haƙuri. Dan ta yi masa bayani. Kash jama'a, gashi mun koro lokacin kuma yayi halinsa, sai ku tara da mu a ci gaban shirin. Domin samun ire-iren wannan littafin da ma wasu, sai ku danna subscribing da taɓa alamar ƙarar sanarwar da zarar mun ɗora. Mun gode, ku kasance da tashar Hadith Salisu Sharif Hausa Novel.